Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Daga Masarautunmu. Shirin Daga Masarautunmu shiri ne wanda SVB Hausa TV Najeriya ke gudanarwa domin tattaunawa da jagorori kuma iyaye a cikin inda a yau wannan shiri muka yi tattaki zuwa ƙaramar hukumar Gezawa. Masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanka.
A sunana Yakubu Magaji.
To, masu kallon mu da sauraro za su so su ji ɗan taƙaitaccen tarihinka.
An haife ni a nan garin Jogana a 1982. Na yi makarantar allo, na halarci makarantar firamare ta nan Jogana. Daga nan na kammala Junior Secondary School Jogana, na tafi Government Unity Secondary School Ringim, inda na sami shekara 2. Daga nan kuma na dawo Gezawa Yamma Senior Secondary School, inda na kammala ta. Daga nan na kuma halarci makarantar School of Rural Technology and Entrepreneur Development Rano, inda na samu certificate akan Local Government Administration.
Masu kallo da sauraron mu suna tare da kai a cikin wannan shiri na Daga Masarautunmu. Za su so su ji shin an gaji sarauta ne ko kuma jimawa ce cikin garin nan, duba da yadda ka ce a nan aka haife ka, ya sa aka yi ma, ko cancanta ce?
Kamar yadda ka faɗa, na gaje ta, kuma cancantar tawa ita ce ta kai ni ga wannan, wadda mahaifina sunansa Muhammad Sani Yakubu, shi ne dagacin Jogana na biyu bayan da kakana ya yi, sannan mahaifina ya yi, bayan rasuwarsa kuma shi ne aka ba yayanmu. Wasu abubuwa da suka faru marasa jin daɗi wajen watanni 7 da suka shige, to shi ne i kawo mu ga wannan cancantar da kamar inda ka abun nan har yanzu kuma muke gudanar da wannan aiki na jama'a.
Na'am. Kafin Allah ya baka wannan kujera, wani irin ƙalubale aka haɗu da shi?
To, alhamdulillahi, mun fuskanci ƙalubale iri-iri. Dama ni ne mai unguwar Jogana cikin gari, wadda kuma muna tare da al'umma lafiya, suna ba mu shawarwari, mu ma muna ba su. Sannan kuma abubuwa da suke faruwa muna ganin abubuwa ne wadda suke ƙara mana danƙon ƙauna tsakaninmu da jama'a.
Za mu so mu ji wani irin nasarori aka samu zuwa yanzu.
Alhamdulillahi, dukkanin nasarori da muka samu mun same ta ne bisa ƙarƙashin hakiminmu na gundumar Jogana, Alhaji Muhammad Abdulkadir Ma'aji, saboda mutum ne jajirtacce wadda ya san mulki ya kuma gaje shi. Zuwansa mu kuma mun taimaka masa da abubuwa ta harkar mulki, shine ya naɗa ni wannan muƙami. Kuma alhamdulillahi, ita kanta masarautar Kano muna gode mata bisa ga kawo mana ma'aji ƙaramar hukumar Gezawa ya zama hakimi na gundumar Jogana. To, mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun gode, mun gode, Allah saka da alheri.
Wato kuna nufin kun samu gudunmawa mai ƙarfi daga gare shi.
Alhamdulillah.
Na'am.
Saboda duk abin da za mu faɗa a ɗan wannan lokacin ba za mu kai mu iya faɗarsa ba, saboda mun samu adalci, mun samu ci gaba, mun kuma samu ɗaukaka ta yankinmu da irin abubuwan da ba a yi da mu da sai dai mu gani a wasu gurare. To, alhamdulillahi, zuwa mai girma Zannan Kano ya taimaka mana da abubuwa iri-iri, wadda kuma ya kuma farfaɗo da darajar masarautarmu, inda har muka kawo ga irin wannan nasarorin da ake fata. Kuma Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya riƙo da hannayensa, kuma Allah ya ƙara mai martaba sarki ilimi da lafiya da zama lafiya da taimakon jama'ar jihar Kano.
Za mu so mu ji kaɗan daga cikin irin abubuwan da shi mai girma hakimin wannan gunduma ya kawo.
Alhamdulillahi, mai girma Zannan Kano Wannan lokacin da za mu shira da ku, idan na ce zan faɗi abubuwan da ya yi, ba zai ishe mu ba.
Kaɗan daga ciki za mu ji, masu kallo da sauraro suna tare da kai.
To, na ɗaya dai, mai girma Zannan Kano baya barin ɗan uwa da ɗan uwa su ɓata. Sannan kuma yana ƙwato mana haƙƙinmu a duk inda ya maƙale. To, mai girma Zannan Kano a shirye yake da ya taimaki al'umma, kuma yana taimakon al'ummarsa ta yadda ike mana shari'o'i na jama'a da suke zuwa gabansa. To, babu abin da za mu ce da mai girma Zannan Kano sai dai Allah ya ƙara mai lafiya, Allah kuma ya ƙara mai basira, Allah ya taimaka masa, Allah ya riƙo da hannayensa. Kuma mutum ne mutumin kirki, mutum ne wadda ya gaji sarauta kamar inda na gaya ma a baya, kuma dukkan abubuwan da zai yi yana yin sa ne bisa bin dokoki da na shari'ar Musulunci da kuma bin dokokin tarayyar Najeriya.
Menene fatanka gare shi?
Alhamdulillah, mai girma Zannan Kano, ni tsakanina da shi sai dai godiya. Domin ba ni da abin da zan iya cewa da mai girma Zannan Kano, saboda duk wannan irin damar da kuke gani ban same ta ba sai da Allah ya kawo shi wannan gunduma tamu. To, kuma ban ɗauke shi a matsayin hakimi ba, na ɗauke shi a matsayin mahaifina. Saboda haka duk abin da mahaifina yake yi mini, mai girma Zannan Kano ya ɗora daga kai. Daga rasuwar mahaifina kawo yanzu, to ni yanzu ba na ganin cewar mahaifina ma ya mutu, kama mahaifina yana raye.
Alhamdulillah. To, masu kallon mu da sauraro za su so su ji ta wane hanyoyi kuke bi wajen samar da tsaro da zaman lafiya a cikin wannan gari.
Alhamdulillah, ta harkar tsaro akwai hanyoyi wajen guda uku. Na ɗaya, wayar da jama'a akan harkar tsaro, domin ita bata ta'allaka ga mu kaɗai ba ko hukumomi ko gwamnati ba. Kowanne mun gaya masa izo i ba da gudunmawarsa, ta haka ne tsaro zai inganta.
Menene saƙonka ga mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu a wannan lokaci?
To, alhamdulillah, saƙona ga mai martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammad Sunusi na biyu. Alhamdulillah, mun samu sarki jajirtacce wadda ya fahimci yadda hulɗoɗi na jama'a suke, sannan kuma a harkar mulkinsa babu abin da za mu ce masa sai dai Allah ya sa ya gama lafiya, domin yana ba dagatai dama, yana ba hakimai dama, har mu kanmu masu unguwanni bai manta da mu ba, sannan da jama'ar gari. To, saboda haka muna godiya ga masarautar Kano da Ubangiji Allah ya musu jan gora, Allah ya ƙara mai lafiya, kuma Allah ya sa ya gama lafiya. Inda i gada kuma Allah ya sa ‘ya'yansa su ma su gaje shi.
Me fatanka ga al'ummar wannan gari na Jogana?
To, alhamdulillahi, game da fata na ga ƙaramar hukumar Gezawa gaba ɗaya, don ba zan yi maganar gundumar Jogana ba sai na gama da Gezawar dukkaninta. Mai girma ciyaman ɗan wannan gari namu ne, kuma a nan aka haife shi, a nan ya taso, shi ma ya yi mana ayyuka na alkhairi na ci gaba, wadda kuma duk da haka muna kuma gode masa da shi da gwamnatinsa, abubuwan da suke kawo mana na ci gaba a wannan gari namu ba za mu manta da shi ba. Na ɗaya, ya gina mana masallacin Juma'a, ya gina mana asibiti a garin Jogana, ya gina mana makarantu da yawa a cikin wannan yanki namu na ƙaramar hukumar Gezawa. Sannan kuma yana taimakawa al'umma ta hanyar lafiya, ta hanyar zaman lafiya da tabbatar da tsaro da ayyuka na jin daɗi da walwalar al'umma. Wannan abubuwa muna gode masa, muna kuma gode wa gwamnatinsa. Allah ya taimaka masa, Allah ka taimaki mai girma gwamna, shi ma Allah ka yi riƙo da hannayensa, Allah ka taimake shi. Wannan zaɓe da yake matsowa a ƙasar nan tamu, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka kuma ba mu lafiya, ka kuma ba mu zama lafiya.